Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Omoyele Sowore ya bayyana cewa tabbas an shirya juyin mulki, sannan ba zai goyi bayan juyin mulkin ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen dan gwagwarmaya kuma shugaban jaridan Sahara Reporters Omoyele Sowore ya bayyana cewa batun juyin mulki da ake tattaunawa a Najeriya ba jita-jita ba ne, domin rahoton farko ya fito ne daga kafar labaransa. A cewarsa, akwai alamun cewa masu shirya wannan juyin mulkin sun fara tsara shi ne tun a shekarar 2024. Yana mai jaddada cewa bai da wata goyon baya ga mulkin soja a kowace irin hanya. Ba jita-jita ba ne, an shirya juyin mulki. Rahoton ya fito daga Sahara Reporters. Ina ganin sun fara shirin juyin mulkin tun daga shekarar 2024. Ni ba zan taɓa goyi bayan juyin mulki ba, in ji Sowore. Sowore ya da cewa ya taɓa ganin mummunan tasirin mulkin soja a baya, kuma hakan ya isa dalili da zai sa ya ki goyon bayan kowace irin gwamnati da za ta hazo da ƙarfi ko juyin mulki. Ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar ƙarfafa dimokuraɗiyya da gaskiya cikin shugabanci, ba komawa mulkin soja wadda ya jefa ƙasar cikin wahala a lokacin baya ba. Rahotanni ne suka fito da tsakiyar cece kuce kan zargin juyin mulki da hukumomin tsaro kan bincikowa, wadda ya janyo hankalin 'yan Najeriya da sauran duniya. Ya bayyana hakan ne a wata hira da yi a gidan talabijin na News Central. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.